Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 27. A karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya samu sabon labari daga Taren akan alƙawarin da makarantar ikon Sani suka yi wa Ruwan Zaiba kafin ya yadda ya taimake su. Wani abu da a da Taren Abdin bai mai da hankali a kai ya sani ba. A halin yanzu Abdin ya taho domin ya je wajen Gimbiya Juwaira ya taimaka mata ta ƙara yawan izzarta, to amma yana cikin tafiya kuma ya yi gamo. Yanayin sinadarin ki da ke cikin gidan ya yi ƙasa da kaso 3 cikin 100, babu kowa a cikin gidan da ke zuƙar sinadarin ki, saboda haka bai kamata a ce sinadarin ya yi ƙasa ba. Duk da ya kula amma bai tsaya ba, idanunsa kawai kallon gidan suka yi sau ɗaya kacal ba tare da sun canza ba, kafin da ya wuce gaba ya ci gaba da tafiya. Minti guda kacal bayan ya ci gaba da tafiya ya tsaya cak. A halin yanzu yana kan wani layi mai faɗi. Daga layin za ka iya hango babban titi wanda zai kai ka zuwa ƙofar garin. Me amfanin ka ci gaba da bina idan ba za ka yi magana ba, in ji Abdin. Ya juya a hankali ya fuskanci ƙarshen layin inda wani mutum yake zaune a kan doki. Duk da lafazin, a nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Duk da lafazin Abdin baya nuna tsoro, to amma kuma duk da wannan lokaci zuciyarsa ce ta fara bugawa da ƙarfi. Wani gumi ya keto ta gadon bayansa. Dokin da mutumin da yake kai launin ruwan zaiba ne, haka yadin da ke rufe da fuskar mutumin shi ma ruwan zaiba ne. Rigar mutumin ta fata ce. A lokaci na farko ruwan zaiba ya shigo garin Abd. Lokaci na ƙarshe da Abdin ya gan shi, mutumin ya yi amfani da wata irin fasaha ya rusa ƙofar garin. Mutumin ya nemi makarantar ikon Sani da su ba shi mutum 3,000 har da ɗoriya a matsayin farashin wannan aiki da ya musu. Sai dai bayan ya rusa ƙofar garin, juyawa ya yi ya shige cikin daji ba tare da an ci gaba da yaƙin da shi ba. Babu wanda ya san inda ya yi, kuma daga nan babu wanda ya ƙara ganinsa. Sai yanzu da suka yi ido biyu da Abdin. Tun farkon zuwan Abdin wannan nahiya a kurkukun lokaci ta farko har da ma ta biyu, ruwan zaiba yana zuwa ya kuma tafi. Babu wata alama da za ta nuna yana shigowa cikin garin Abd. Kuma ko da ma yana shigowa ɗin ba tare da wani ya sani ba, ba sa haɗuwa da Abdin, kuma baya yin wani abu da zai ja hankalin Abdin. A yanzu kuma ga shi ya bayyana a gabansa. Shin me ya janyo haka? A cikin kurkukun lokaci komai ka ga ya faru akwai dalili. Haka kawai abu baya taɓa canzawa sai Abdin ya yi wani abu wanda zai canza shi. Abdin ba zai yarda a ce ɗan murmushin da ya yi wa Laruri lokacin da za su shigo garin a farkon kurkukun lokacin shi ne ya jawo wannan canji ba. Eh, tabbas canji ƙarami daga ɓangarensa zai iya janyo babban canji a cikin kurkuku, ko da kuwa canjin nan na murmushi ne kawai. To amma duk da haka baya jin hakan ce ta faru a yanzu. Abdin ya fi tunani, abin da Abdin ya fi tunani shine ruwan zaiba ya biyo ƙanshin mutanensa da garin Abd ya cinye. A kurkukun da ta gabata, matan ƙabilan Nanata guda biyu sun nemo Abdin ta hanyar bin ƙanshin jikinsa. Sun yi amfani da fasahar sarari sun kai shi wajen da ruwan zaiba yake. Tunda dai har wannan mata za su iya jin ƙanshin jikinsa da kuma ruhin mutanensu da suka mutu a cikin jikin nasa, tabbas shi ma ruwan zaiba zai ji haka. Ƙanshin jikin mutum baya canzawa, kuma kowane mutum akwai irin ƙanshinsa, amma kuma akwai abubuwa da dama da za su iya canza wa mutum ƙanshi. Za ka iya sauya ƙanshin jikinka ko kuma ka mayar da ƙanshin jikin naka kan wani mutum. Kamar yadda matan da suka kama Abdin a kurkukun baya suka yi tunanin ko ma wani ne ya saka ƙanshin mutanensa a jikin Abdin, domin dai suna ganin izzar Abdin ba ta ma kai ya kashe kiyashi ba, balantana a ce shi ne ya kashe mutanensu. Abdin ya san duk wannan abubuwa, to amma Bai san cewa ƙanshin matattu yana dawowa kan wanda ya kashe su ba. Eh, tabbas akwai fasahohi da za su nuna maka cewa ga wanda ya kashe maka ɗan uwa kuma ga ma wajen da yake. A wasu lokutan ma har da kamanninsa, to amma kurkukun lokaci za ta goge irin wannan fasahohi. Ko da sun gano Abdin a wannan kurkuku, idan an juya ba za su gane shi ba, tunda dai za su manta da komai da kuma duk abin da ya faru. Saɓanin ƙanshin jiki wanda zai ci gaba da bin Abdin, musamman tunda da dama daga cikin mutanen da suka mutu ba ma sa mutuwa sai an juya kurkukun. Wasu sai ma an yi kwanaki da juya kurkukun tukun sannan za su mutu. Hakan yana nufin a kowane lokaci wannan mutane za su iya gano wajen da Abdin yake. Wani abu da ya janyo hankalin Abdin shi ne a kurkukun baya sai da aka yi wata kusan 5 kafin su gano wajen da yake. Amma a yanzu ruwan zaiba ya gano inda yake a ƙasa da wata guda. Yaya sunanka? Muryar ruwan zaiba ta shiga kunnensa. Irin lafazinsa bai canza ba. Yana nan cike da sanyi da rashin kulawa irin na tsohuwar maƙabarta. To amma ba a ganin alamomin motsin bakinsa, balantana ma a gane yanayin yadda yake magana. Abdin ya yi murmushi. A cikin garin Abd, ko da izzarsa ba ta kai 1000 ba, zai iya tare ikon ruwan zaiba da taimakon garin. Sunana Kwamanda, ni ne sarki a nan. Ruwan zaiba ya yi shiru, a bayyane yake Abdin bai faɗi sunansa na gaskiya ba. Tsawon lokaci mutumin bai ce komai ba. Wataƙila mamakin yadda Abdin ya tare ikonsa yake yi, ko kuma dai tunanin tambayarsa ta gaba yake yi. Ka kashe mutum 6,400 daga mutanena. Duk da idanuna ban ga yaushe kai kisan ba. Ina son na ji hujja daga gare ka. Abdin ya ɗan kalli saitin idanun mutumin kamar yana so ya ga launin idanunsa. Sai dai kuma kashe yadi ne ruwan zaiba a gurin ya rufe idanun ya kuma rufe fuskar, babu abin da kake gani. Ni na kashe maka mutum 6,000. Yaushe kenan? Ban taɓa ganin ka ba sai yau. To amma kuma gashi kana yi min ƙarya, in ji ruwan zaiba. Wataƙila shi ma har yanzu bai gama nutsuwa da cewa Abdin shi ne ya yi kisan ba. To amma kuma duk tambayar da ya yi wa Abdin ɗin ba ta samun amsa, saboda haka yake tunanin dai Abdin yana da sa hannu a cikin abin da ya faru. Tun farko dai hanya ce ta biyo da shi wajen. Garin Abd ya ja hankalinsa sosai, saboda haka ya tsaya domin dai ya nazarin garin. Ya kula cewa sinadarin da aka yi ginin garin ya bambanta da sauran wanda ake amfani da shi a wannan duniya, wani abu da ya ƙara jan hankalinsa. Mutumin yana so ya ga ƙwarin ƙofar garin, saboda haka ya ɗan yi amfani da ɗigon izza ɗan mitsitsi daga cikin tarin izzarsa ya rusa ƙofar. Ganin yadda ta rushe cikin sauƙi sai ya sa garin ya fita daga ransa. Bayan ya tafi sai ya fara karɓar rahotanni akan mutanensa da suke ta mutuwa. A zahiri tuntuni ya ji yanayin mutanensa a jikin Abdin. To amma saboda ya samu nutsuwa cewa garin Abd ba daga wannan duniya yake ba, sai ya tunanin shi ma Abdin ba daga wannan duniyar yake ba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan ya ji yanayin mutanensa a jikin Abdin. Sai dai kuma wannan rahotanni da ya karɓa sun tilasta masa dawowa garin Abd domin dai ya ƙara yin nazarin Abdin. A lokacin tuni saurayin ya koma cikin garin, saboda haka ya shige ta cikin katangar garin ya bayyana a tsakiya. Bayan 'yan mintuna yana nazari, ya tabbatar ƙanshin da yake ji daga jikin Abdin na mutanensu ne da suke mutuwa. Ko kaɗan Abdin ba daga wata duniyar ya zo ba, ya samu ƙanshin ne saboda yawan mutanen da ya kashe. Har akwai wanda ya isa ya taɓa masa runduna. Ruwan zai bayar zai ido cikin mamaki da al'ajabi. Wani ne lokaci na farko da wata halitta ta faki idanunsa ta yi wani abu da bai kula da shi ba a dukkan tsawon rayuwarsa. Hakan ya sa ruwan zai ya yanke shawarar Ya kamata ya ji ta bakin Abdin. Dole Abdin mutuwa zai yi, wannan wani abu ne wanda aka daɗe da rubuta shi. To amma dai duk da haka yana so ya ji yadda aka yi ƙaramar halitta ta iya fakar idanunsa. Kana da zaɓi biyu. Na farko, ka faɗa min duk abin da nake so na sani, sannan ka mutu cikin sauƙi. Garin nan ya shiga cikin ganima, kai kuma ka samu sauƙi a cikin mutuwa. Na biyu kuma, zan zare ruhinka na tambaye shi. Kai sani cewa ruhi baya ƙarya, sannan kuma baya samun mutuwa mai sauƙi a hannuna. Me zaɓinka? Abdin ya yi murmushi. Babu wanda ya gani, amma a lokacin da yake zana hatimin garin Abd, ya yi canje-canje a ciki. Wannan canji ya yi shi ne saboda ɓacin rana irin wannan. Za ka iya cewa Abdin ya yi tsammanin zuwan ruwan Zaiba tun ma kafin ya kirawo garin. Dalili kuwa shi ne ya san cewa ruwan Zaiba zai zo ya taimaki rundunar ikon Sani. A kurkukun da ta gabata bai kirawo garin Abd ba, saboda hakan ne ba su samu sun haɗu da ruwan Zaiba da wuri ba, har ma sai da waɗancan mata suka kai shi wajensa. To amma a yanzu sun haɗu kuma ya riga ya shirya masa. Me kake nema a daular Biyakis? In ji Abdin a natse. Ya san ba zai samu amsa ba, to amma ba zai iya hana kansa tambaya ba. Wakilin daular Eustadium, daula mai mataki na 6, tsibirin Munawan, yana ƙoƙarin rusa ƙananan dauloli masu mataki na 1. Abun ko kaɗan bai ma yi kama da hankali ba. Maimakon amsa, ruwan Zaiba ya ɓace daga inda yake bayyana a gaban Abdin. Har a wannan lokaci, idanun Abdin suna kan wajen da mutumin ya bari, saboda dai har yanzu akwai hotonsa a gurin. Sannan kuma zuciyarsa tana gaya masa ruwan Zaiba yana gurin bai motsa ba. Duk da kuwa cewa garin Abd yana tabbatar masa da cewa mutumin yana gabansa. Abdin ya kauce gefe, to amma sai kurum ya tarar da hannun ruwan Zaiba a gurin da ya kauce yana jiransa ya ƙaraso. Ya yi tsalle sama a ƙoƙarinsa na kada ya taɓa hannun. To amma duk da haka sai da mutumin ya goge shi. Wani tiriri ya fita daga cikin hannun mutumin ya shiga jikinsa. Take jikinsa ya zagwanye. Ruwan Zaiba ya miƙa hannu zai damƙi ruhinsa. A lokacin takobi ta fito daga ƙarƙashin ƙasa a daidai ƙasan ƙafar ruwan Zaiba. Kafin ya motsa, takobin ta caki gadon bayansa. Ƙyallin walƙiya ya gilma. A daidai wannan lokaci, gaba ɗayan jikin ruwan Zaiba ya ƙame a kan iska. Mutumin ya yi ƙoƙarin kaucewa, to amma ya kasa. Takobin Abdin ta shige cikinsa sannan ta tsarge shi gida biyu tun daga sama har ƙasa. Jini ya yi feshi ko'ina. Abdin ya fito daga cikin ƙasa riƙe da takobi a hannunsa, sai dai akan fuskarsa babu alamun murna. A daƙiƙa ta gaba, ruwan Zaiba ya juye zuwa gungumen wuta, sannan ya haɗe jikinsa kaf, dukkan wani jini ya dawo ya haɗe, ya dawo daidai, kai ka ce babu abin da ya taɓa faruwa. Hatta kayansa babu ko da ƙwarzane a jikinsu. Su biyun suka ƙara fuskantar juna, nisan da ke tsakaninsu bai fi taku 10 ba. Takobin samu. Ruwan Zaiba ya nuna takobin da ke hannun Abdin da yatsa, sannan cikin lafazi mai cike da mamaki ya ci gaba da cewa, walƙiyar rayuwa. Akwai walƙiyar mutuwa, wadda ita ce take da ƙara irin ta aradu, kuma ita ce za ka ji ruguginta a sama a lokuta da ake ruwa. Sannan kuma bayan irin wannan walƙiya akwai walƙiyar rayuwa, wadda ba ta fitar da sauti. Irin wannan walƙiya tana taɓa asalin naman da ya haɗa jikin ɗan adam, saboda haka ake kiranta da walƙiyar rayuwa.
A daidai lokacin da walƙiyar da ke jikin takobin ta taɓa shi, a lokacin gaba ɗayan tsokar jikinsa ta ƙame, ya yi ƙoƙarin kaucewa amma bai samu dama ba. Adadin lokacin bai wuce rabin daƙiƙa ba, to amma hakan shi ne ya ba Abdin dama ya tsarge shi gida biyu. Ba dan babba ba ne shi da takobin samu ta sha jininsa. Ya ɗan ja numfashi a hankali. Hakan ba zai saka ya ɗauki Abdin da gaske ba. Lokaci na ƙarshe da ya ɗauki wani abokin faɗa da gaske shine shekara 80 da suka wuce. Tun daga wannan rana bai ƙara ɗaukan wani abokin faɗa da gaske ba. Ya ɗaga hannu ya nuna Abdin. Wani dunƙulen wuta fari fat ya fita daga tsinin yatsansa ya nufi Abdin. Duk da cewa da ɗaga yatsan nasa da kuma fitar da harin ya iso wajen da Abdin yake bai wuce rabin daƙiƙa ba. To amma kuma tuni Abdin ya ɓace. Harin bai samu komai ba sai iska. Sai dai sakamakon haka harin ya wuce cikin garin Abd ya fara ƙone gidaje. Duk abin da ya haɗu da shi sai dai kurum ka ga ya riga ya ƙone ƙurmus ya kuma zama toka.
A daidai lokacin Abdin yana cikin ƙarƙashin ƙasa ya haɗe da ƙasar gurin. Wata ƙaramar ƙara ta fito daga ƙarƙashin ƙasa. Gidajen da ke kewayen gurin suka fara girgiza. Ruwan Zaiba ya matse fuska cikin rashin fahimta. Shekaru 80 da suka wuce ya ga irin wannan fasahar a can nahiyar gabas. Mai yasa yake ganin irinta a yanzu kuma a nan? Tabbas kallo na farko Ruwan Zaiba ya gane wannan fasaha domin ba zai taɓa manta da ita ba. Tuni Abdin ya haɗe jikinsa da na manyan gidaje kusan 10 da ke gurin. A take dukkan gidajen suka yi ƙara suka rushe. Daga cikin duwatsun ƙafafu suka fara bayyana. Sai dai wannan ƙafafu na dutse ne, farin dutse da aka yi ginin gidajen da shi. Bayan ƙafa sai ƙugu ta samu, bayan ƙafa sai ƙugu ya samu, daga nan jiki ya zo ya samu. Ƙoƙon kan Abdin shi ne abu na ƙarshe da ya samu. Jibgegen basamude na dutse mai sifar Abdin ya bayyana a gaban Ruwan Zaiba. A kan ƙirjinsa akwai silke na baƙin ƙarfe wanda aka sarrafa da ƙofofi da tagogin gidajen da suka rushe suka haɗa wannan mutum. Daga ko'ina a faɗin garin za ka hango wannan mutum-mutumi tunda ya fi kowane gida tsayi da kuma girma. Dumi-dumin ya juya kai ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Sannan a hankali ya juyo ya fuskanci Ruwan Zaiba ba tare da cewa komai ba. Ya ɗaga basamudiyar ƙafarsa ya kawo taku zai tatsile mutumin. Abdin yana cikin basamudan kuma shi ne yake sarrafa shi cikin sauƙi. Wannan ita ce fasaharsa mafi girman kariya. Duk yadda Ruwan Zaiba ya kai da ƙarfi ba zai iya kashe shi ba a yanzu, saboda ainihin jikinsa a halin yanzu yana tsakiyar basamudan. To amma kuma zai iya motsa shi ya mayar da shi kowane ɓangare na basamudan. Daɗin daɗawa zai iya guduwa cikin ƙasa ya ƙara haɗewa da wasu gidajen ya samar da wani mutum-mutumin na daban. In dai akwai gini a cikin garin Abd, to fa Abdin yana da nutsuwar ba fa zai mutu ba. Kafin gine-ginen garin su ƙare kuma, tuni ƙarfin Ruwan Zaiba zai yi ƙasa. A lokacin Abdin zai samu dama ya kashe shi. Wannan shi ne shirin Abdin tun farko. Ruwan Zaiba bai motsa ba har sai da ƙafar ta ƙaraso daidai wajen da yake. A lokacin ya motsa hannunsa na dama, hannun ya ɓace daga gefensa ya bayyana a samansa, ya kuma tari basamudiyar ƙafar gaba da gaba. A daidai sanda ƙafar basamudan ta haɗu da ɗan ƙaramin hannun Ruwan Zaiba, sai Abdin ya ji kamar ya daki bangon ƙarfe. A daƙiƙa ta gaba, basamudan gaba ɗaya ya koma baƙi ƙirin kamar gawayi. Abdin bai san me ya faru ba. A daƙiƙar da ta wuce, Yana shirin tatsule ruwan zaiba da basamudiyar ƙafarsa wadda ita kaɗai ta yi girman ruwan zaiba 100. Amma kuma a yanzu gaba ɗayan basamudan da ya samar ya koma gawayi. Ikon garin da ke ba shi damar sarrafa basamudan ya ɓace daga jikinsa. Dutsen ya riga ya mutu. To amma kuma dutse daman a mace yake.
Babu wata hanya da za ka iya ƙara kashe shi. Don me a yanzu Abdin yake jin kamar an kashe dutsen, wani abu wanda bai taɓa ji ba a baya. Abdin ya ƙoƙarin guduwa a ƙasa, ya shiga cikin ƙasa domin ya ƙara samar da wani mutum-mutumin. To amma a lokacin ya ji ya kasa motsawa. Bai san lokacin da gawayin da ke kewaye da shi ya narke zuwa toka ba, kuma ruwan zaiba ya bayyana a gabansa. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.